أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم.
Mutanen Annabi Lutu ba su ce komai ba, sai suka ce ku fidda mutanen Annabi Lutun nan da shi kansa da waɗanda suka ba da gaskiya da shi daga wannan gari naku.
إنهم أناس يتطهرون.
Domin hakika su mazaje ne da suke tsarkaka ga barin bayan mataye.
نعم، فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Sai muka tsirar da Annabi Lutu da shi da iyalinsa sai matarsa wadda muka kaddara ta daga cikin ababen bari a cikin azabar Allah.
نعم، وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi ruwan tsakonkwani na wutar sijjilu mai yawa a gare su, ya zama suka halakar da su.
فساء مطر المنذرين.
Tar da ruwan ababen gargaɗawa mutanen Annabi Lutu.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ce godiya ta tabbata ga Allah bisa halakar da al'ummatan da suka wuce masu ƙaryata annabawansu. Amincin Allah kuma ya tabbata ga bayin Allah waɗanda ya zaɓe su.
آلله خير أما تشركون.
Yanzu Allah ne ya fi cancantar abautawa ko ku abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Ko kuma wane ne wanda ya halicci samai da ƙasai, ya sauka muku da ruwa daga sama, ya fita muku da wato gonakai ma'abota kwarjini?
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Ba zai yiwu gare ku a ce ku ne za ku iya fito da bishiyoyin da ke cikin ƙasa ba da ruwa ya sauka a cikinsu.
أإله مع الله؟
Shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Babu.
بل هم قوم يعدلون.
Bar dai su mutane ne da suke daidaita Allah da waninsa a cikin bauta.
أمن جعل الأرض قرارا قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Ko kuma wane ne wanda ya sanya ƙasa matabbata gare ku, ba ta karkacewa gare ku, ya sanya duwatsu a tsakaninta, kuma sannan ya kawo duwatsu tabbatar da su don kar su dinga barin ƙasa tana kaucewa, ya kuma kawo mai tsarewa na tsakanin wato ikonsa, ya raba tsakanin ruwa mai daɗi da wanda yake mai zartsi.
أإله مع الله؟
Akwai abin bautawa tare da Allah? Babu.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Bar dai yawancinsu ba sa sanin kaɗai ta Allah.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Ko kuma wane ne wanda yake amsawa mabukaci lokacin da ya kirawo shi? Wane ne wanda yake yaye muku mummuna a cikin ƙasa? Wa yake sanya ku masu mayewa junanku bayan mutuwar junanku?
أإله مع الله؟
Akwai an bautawa tare da Allah? Babu.
قليلا ما تذكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke wazantuwa.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر.
Ko kuma wane ne wanda yake shirye da ku zuwa tafiye-tafiyenku a cikin dufai na doron ƙasa da kuma cikin koguna?
ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Wane ne yake aiko iskoki su kasance masu albishir gare ku kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama?
أإله مع الله؟
Akwai abin bautawa tare da Allah? Babu.
تعالى الله عما يشركون.
Allah ya girmama gabaran abin da suke shirkantawa da shi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ko kuma wane ne wanda yake farin halitta, yake shirya ta a cikin mahaifa daga nudufa, sannan yake dawo da ita bayan mutuwarta?
ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wane ne mai arzuta ku daga ruwa da ruwa daga sama da kuma tsirrai daga cikin ƙasa?
أإله مع الله؟
Shin akwai abun bautawa tare da Allah? Babu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zo da hujjar ku da kuke take tabbatar da abin bauta tare da Allah in kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ce ne babu wanda ke cikin sammai da ƙasai na daga mala'iku ko mutane wanda ya san gaibu, sai dai Allah yana sane da abin da yake isa yake cikin gaibun nan, sannan kuma shi yake sane da abin da nan da za a tashi bayi a saka musu ayyukansu.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Wanda shi ilimin su ya rusku da sanin abin da ke cikin lahira ne.
بل هم في شك منها.
Bari dai su sun kasance suna cikin kokonto ne ma akan lahira din.
بل هم منها عمون.
Bari dai su makafi ne gabarin sanin lamarin da yake cikin ta.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Kafirai suke cewa masu musun alkiyama, yanzu sun kasance turbaya da su da iyayensu za a fidda su daga cikin ƙasa da kaburburan su.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل.
Suka ce an musu alkawarin wannan da su da iyayensu tun kafin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suna cewa wannan bai kasance ba sai dai surutai ne kawai irin na mutanen da.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ce ne musu ku tafiya a doron ƙasa sannan ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙare ta annabawan su ya kasance, Allah bai ƙyale su, halakar da su yayi.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Kada kai bakin ciki gare su ya sallallahu alaihi wasallam in musu ba da gaskiya ba, kar ka zama cikin damuwa akan abin da suke maka na makirci, Allah ne zai maka maganin su.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin da ake na azaba in dai kun kasance masu gaskiya cikin sa.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ce ne musu ya kusanta shashin abin da kuke garajen saukarsa na azaba ya sauka a gare ku.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
Wallahi Ubangijinka ya tabbata ma abokin fifiko ne ga mutane yayin da yake jinkirta azaba a gare su bayan sun kafirci da Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancinsu ba sa gode wa Ubangiji.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wallahi Ubangijinka yana sane da abin da zukatan suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa na maganganun su.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Babu wani abin da yake kasantacce da yake ɓuya ga barin Ubangiji a cikin sammai ko a cikin ƙasai face sai ya tabbata a cikin Allahul Mahfuzu.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Wallahi wannan Alƙur'ani yana labartawa Banu Isra'ila yawancin abin da suke sassaɓawa cikinsa.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wallahi wannan Alƙur'ani shiriya ne daga bata, rahama ne shi ga mu'mine da suka ba da gaskiya da shi.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Wallahi Ubangijin kai na hukunci gare su ran alkiyama da hukuncinsa.
وهو العزيز العليم.
Shi ne mabuwayi, shi ne masani da halin bayansa.
فتوكل على الله.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka amince da Ubangijinka.
إنك على الحق المبين.
Wallahi kai kana kan gaskiya tabbatacciya, shine addinin Musulunci.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya jiyar da matattu ba, ba za ka jiyar da kurama ba idan sun ba da baya suna juyawa ga barin kiran da kake musu na shirya.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Kuma kai ba za ka shiri makafi ga barin batan nan nasu na gaskiya ba idan Allah bai rubuta musu ita ba.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ba kowa kake jewa ba ya sallallahu alaihi wasallama sai wanda yake ba da gaskiya da ayoyinmu na Alqur'ani, sannan suke tsarkake Ubangiji a cikin bauta.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka rabu da su har sai lokacin da azaba za ta tabbata a kansu, to sai mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa wadda za ta dinga musu zance tana magana da su.
إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wanda ita wannan dabba daga jimlar abin da za ta dinga mutane magana da shi, za ta dinga cewa da su lallai mutane sun kasance ba sa kankancewa da ayoyinmu. Wayannan wato dabba da Allah ke cewa zai fitar da ita za ta dinga zance da mutane. To zancen nan ma za ta yi shi ma da musulmin da waɗanda ba musulmin ba. Dabba ce wadda za ta zo a ƙarshen alƙiyama, wato dab da tashin alƙiyama, wadda ake sifanta ta da cewa la yafutuha haribun wala yudrikuha talibun. Idan ka bi ta kana so ka kama ta ba za ka iya ba, duk gudun ka ba za ka iya taɓa ta ba, sannan in ta biyo ka duk hikimar ka ba za ka iya kauce mata ba.
Kuma abin da take faɗa, tana gaya mutane cewa mutane ba sa sakankancewa da ayoyin Allah. Tana buga tambarin ɗan wuta a goshinsa a gani, ɗan aljanna kuma ta nuna a goshinsa a gani. To wannan dabba wadda Allah subhanahu ta'ala yake ba mu labarin cewa za ta fito, za ta bayyana, tana cin alamun alkiyama na kusa-kusa. Amma a kowane lokaci shi Alkur'ani zurfi ne da shi, kuma ma'anoninsa faɗi ne da su. Sai wato mu ga a irin hikimarsa da kuma binne mamakan Ubangiji da yake a cikinsa. Yanzu ina cikin muƙaddimar da Allah ya fara kawowa, wadda muƙaddima ce kamar sharan fage ne da zo ita wannan dabba. Ita ce wannan dabbar da take tare da kowa yanzu, kamar talabijin, kamar rediyo, kamar telefon da muke ke cin aljihun mutane yanzu ake amfani da shi. Duk waɗannan za a ga a dukkaninsu dabbobin ne. Dabba dama duk wani abin da yake mai motsi ko abin da yake mai rai ake ce masa dabba. To hatta ma abin da ya zama baya motsin, kamar ita wayan nan, kamar talabijin ɗin, ai a wata ma'anar duk dabbobin ne. Kuma waye ya kawo su? Dabbobin ne suka kawo su. Su waye dabbobin? Kafirai. Waɗannan abubuwa na ci gaba da ake ganin su a yanzu, talabijin, rediyo da su wayoyi da sauran abubuwa na sadarwa, ai duk a hannun kafirai aka fara ganin su. To kuma su waɗannan kafirai dama a gurin Allah sunansu dabbobi. Duk wanda bai imani da Allah ba, gurin Allah dabba ne. Inna sharra dawabi inda Allahi as-summul bukumul ladina la yaqiluna. Haka Allah yake faɗa, mafi sharrin dabbobi a gurin Allah bebaye kuramun da ba sa hankaltar wa'azi da ake musu, ba sa sanin shari'a. Saboda haka duk kafiran nan da suke yin abubuwa da suke na technology yanzu da ake amfani da su, ake cin amfanin su, a gurin Allah dabbobi sunan su, tunda ba su imani da Allah ba. To dabbobi ne suke fito da mutane, dabba da ke magana, talabijin tana magana, loud speaker tana magana, waya tana magana, har ma ta nuna maka hoto. To duk dabbobi ne waɗannan abubuwa. Saboda haka a bisa wannan ma'ana sai mu ce wannan dabba da Allah yake cewa za ta fito ta dinga magana da mutane, to yanzu abin da muke gani a gaban mu yanzu ina share mata fage cewa ga ta nan ta kusa zuwa. Waya ita ma magana take wa mutane, talabijin magana take wa mutane, rediyo magana take wa mutane. Duk share fage ne da cewa Ubangiji zai yi wannan. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yana ba wa mutane wato kamar wani sanarwa ce, kada a yi mamakin za a ce dabba za ta yi magana. Sai ce to tun ma waccan ɗin ba ta zo ba, gashi yanzu dabbobin sun fara magana a hannunmu. Ya ba da dama waya ta maka magana, kai magana ita ta maka magana, talabijin ta maka magana, sauran abubuwan sadarwa su maka magana. To waye ba da ikon waɗannan da muke da su a yanzu su yi maganar? Allah ne ba da iko. To kuma dan ya ce zai kawo maka wata dabba za ta dinga magana, kuma sai a mamaki? Saboda haka ya kawo hanyar da cewa waɗannan su fara share fage su yi magana, kowa ya san iko ne na Allah wanda yake Allah zai tabbatar da abinsa kafin waccan ta zo, wadda za ta zo da kuma sura ta dabba din sosai ta dinga magana da mutane.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Amma nan da muke tashin mutane suna zuwa daban-daban daga masu karyatawa da ayoyinmu, su kuma ana tattara su a guri guda ana kora su.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Har sai sun je gurin da za a yi musu hisabi, Allah sai ce kun karyata da annabawa na da ayoyina, ba ku kewaye da sanin abin da na aiko su da su zuwa gare ku, kun karyata da su, ba ku kewaye ilimi da abin da muka ba su ba. Ko kuma menene abin da kuke aikatawa sanda suka umarce ku da cewa ku ba da gaskiya da ni, inda Allah.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Faɗin Allah ya tabbata a gare su saboda zaluncin su a wannan rana, su ba sa iya faɗar komai don ba su da hujja gaban Ubangiji.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Su duba su gani, mu ne muka sanya dare don su dinga samun hutawa cikinsa, muka sanya wuni lokacin ganawa gare su, suna ganin abin da za su yi tashi a ciki, su dinga neman rayuwa da abinci a cikinsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Allah.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am. Ran da ake busa cikin ƙaho, a ran nan ne duk wanda ke cikin samai da ƙasa suke firgicewa, sai dai wanda Ubangiji ya so na daga mala'ika, wato Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da mala'ikan mutuwa da sauransu.
وكلنا
Abdullahi bin Abbas yake cewa amma shahidai a wannan hali suna nan dai a cikin wani arziki da Allah ya ce zai musu.
وكلنا آتوه داخرين.
Dukkanin bayi na Allah za su zo masa suna wulakantattu gabansa.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Kana ganin duwatsu kai ka ce su wato suna tsaye ne guri ɗaya. Allah ya ce tafiya suke irin gudun da girgije yake a cikin sama. Ina tafiya a guje a can inda yake, amma daga ƙasa ana ganin kamar a hankali yake tafiya. To su ma irin wannan tafiya za su dinga yi.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Wannan halitta Allah ce wanda ya kyautata wa komai halittarsa.
إنه خبير بما تفعلون.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Duk wanda ya zo da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to yana da lada 10 daga gare ta.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Kuma da zai yi kalma mummuna, to sakamako ɗaya za a rubuta masa. Saboda haka idan mutum ya yi wato kalma ta la ilaha illallah, kalmar shahada, ko kuma ya aiki na alkhairi, sai ya idan ya guda 100, za a rubuta masa aiki 1000. In ya guda 100n nan, to sai ya yi mummuna guda wato 1000, sannan zai daidai da aikinsa na alheri guda 100. Eh, saboda karamcin Ubangiji subhanahu wataala. A yi kyakkyawa guda ɗaya ba da kyakkyawan sakamako guda 10. A yi mummuna guda ɗaya ya ba da mummunan sakamako guda ɗaya.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Ita wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama, kuma wannan lada da Ubangiji ya faɗa, wato kamar matakin farko ne. Mutum ya ɗaya, Allah ya ba shi lada 10, amma kuma ladan yakan nunnunku dangane da irin ikhlasinka da kai a cikin zuciyarka wajen faɗarta, gwargwadon yadda ka san girmanta kuma kake tsarkake Allah a cikin yadda kake faɗa, gwargwadon yawan ladan naka. Ba wai iyakacinsa 10 ne ba, yana farawa ne daga 10 zuwa 700. To kuma akwai wanda ma yake wuce 700 ɗin. Akwai wanda zai faɗa sau ɗaya, Allah ya ba shi lada 100,000 akan guda ɗaya. Kai ka faɗa an baka lada 10, wani sai a ba shi 100,000. Wani ma in ya faɗa, manya-manyan bayan Allah sai a ba shi lada miliyan 1. Irin sahabban da shugaba yake cewa wato mudunsu guda ɗaya ya fi rabin mudunsu ya fi dutsen Uhudunka. To kaga irin waɗannan idan suke ɗaya sai a ba su miliyan ma. Eh, ya danganta ga ikhlasin ka sanda kake faɗa da kuma sanin girman kalmar a cikin zuciyarka.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Su amintattu ne daga razanin wannan rana ta alkiyama.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Da kuma zo da mummunar kalma, shine kalmar shirka, wannan ana kifar da fuskokinsa a cikin wuta.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ana ce musu ba a saka muku da komai sai da abin da kuke aikatawa.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Lalle an umarce ni in bauta wa Allah ubangijin wannan ɗaki wanda Allah ya haramta zubar da jini a cikinsa, ya haramta wato zaluncin kowa a ciki, ya haramta wato tsinkar ɗan itaciya, tsinkar wannan ciyawa ko kuma sare bishiya cikinsa, cikin Makka kenan.
وله كل شيء.
Kowane abu ya tabbata ga Allah, shine mahalicinsa kuma shine mamallakinsa.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga masu kaɗaita Ubangiji.
وأن أتلو القرآن.
An umarce ni in dinga karatun Alkur'ani, ina kira da shi zuwa imani.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryan nan ya tabbata ga kansa.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wanda ya bata, ka ce hakika ni ina daga cikin masu gargaɗawa.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah wanda da sannu zai nuna muku ayoyinsa kuma ku gane su. Ya nuna musu ayoyin daga ciki irin abin da ya musu a Badar. Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu, aka kashe na kashewa, aka ribata na ribacewa. Malaiku suka dinga dukan wuyansu da kuma fuskokinsu da kafafuwansu.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Ubangijinka ba marafkani ne ba gabarin abin da suke aikatawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طاسيم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تلك آيات الكتاب المبين.
Waɗannan ayoyi ayoyin littafi ne mai bayyanawan ma'anoninsa, mai bayyanawan ƙarya da gaskiya.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Muna labarta maka ya sallallahu alaihi wasallama daga labarin nan na Annabi Musa da kuma Fir'aunu, muna labarta maka shi da gaskiya ga mutane masu ba da gaskiya da shi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Wallahi Fir'aunu ya yi girman kai a doron ƙasar Misira, ya sanya mutanenta daban-daban, ya rarraba su don yin bauta gare shi da hidima gare shi. Ina raunana waɗansu daga ciki, ina wulaƙanta su, ne Banu Isra'ila. Ina kashe mazansu, ina yanka su, ina barin matansu.
إنه كان من المفسدين.
Wai saboda an gaya masa cewa daga wasu bokaye sun faɗa masa za a haifi wanda zai zama sababi ya tafiya mulkinsa. Allah ya ce lallai Fir'aunu ya kasance daga cikin mabannata.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce muna son mai baiwa ga waɗanda ake ganin rauninsu ake wulaƙanta su na Banu Isra'ila. Muna so mu sanya su zama su ne shugabanni a doron ƙasar Misra. Mu sanya su masu gadon Fir'aunu bayan halakar da shi.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Muna so mu tabbatar da su a doron ƙasar Misra da ƙasar Sham. Mu nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunarsu abin da suke gudu, abin da ba sa so na tafiyar mulkinsu.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
To sai muke wahayi zuwa mahaifiya Annabi Musa da kimshe da Allah yake mata, ko kuma a cikin bacci Allah ya mata ilimin cewa wato ta jefa shi, ta shayar da shi, ita ce Yohanizu. An ce wato bata ji wahala ita ma wajen haihuwar tasa ba. Aka ce ta dinga renansa, kuma idan ta ji tsoron abin da zai faru ga mutanen Fir'auna za su sace shi su
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
In kin ji tsoron mutanen Fir'auna su kama shi su yi masa abin da za su yi masa, kawai ki jefa shi a cikin ƙoramar Nil, ba ruwanki. Eh.
ولا تخافي ولا تحزني.
Kar ki ji tsoron nutsewarsa, ba zai nutse ba. Kada ki ji tsoron baƙin cikin rabuwa da shi, ba za ki rabu da shi ba. Eh.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce ne muke alƙawarin sai na dawo da shi zuwa gare ki, sannan sai na sanya shi da sai na sa shi daga cikin mursalai. Saboda haka ta shayar da shi tsawon wata 3 baya kuka, ba ta wani kukansa ba. Ta ji tsoron mutanen Fir'aunu idan sun zo, yana ya saka waɗanda suke jasusai masu bin gida-gida suna lalubo inda aka faɗa namiji. To sai aka ce mata ki saka shi a cikin wannan sunduki, wata adaka wadda za a shafe ta da mangilo, sai ke shimfiɗa a ciki mai laushi, ke saka shi a ciki. Duk ta wannan abu, ta kawo adaka ta saka shi a ciki, kuma ta kulle a ciki, ta saka shi a cikin ƙoramar Nil. Ya tafi cikin dare. Eh.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
An ce akwai shigowa ma da suka yi su mutanen Fir'auna masu neman labari. Sun shigo, sai da ta ji alamar motsinsu, to akwai tanderu irin wannan abin nan ɗin nan, tukunya nan doguwa mai zurfin nan, na gurasa, wanda ake gasa gurasa a ciki. To akwai wuta, an kunna wuta ganga ganga, ana dafa gurasa, ana gasa gurasa a ciki. Ta ji alamar motsinsu, kafin ta samu wannan ilhamar, ya dasa shi a cikin wannan tanderin. Suka zo.